Kwarai da gaske, a yau yayin zaman majalisar zartarwa ta ƙasa, Shugaba Muhammadu Buhari ya ba da umarnin a sake buɗe huɗu daga cikin bodojin ƙasar nan domin ci gaba da shigo da kayayyakin masarufi, musamman kayan abinci. Kuma hakan ya biyo baya ne bayan karɓar wani rahoto da ministar kuɗi ta ƙasa, wato Hajiya Zainab Shamsuna, take jagoranta. Wanda a cikin rahoton kwamitin da suka gabatar sun bayyana cewa daman a da an rufe bodojin ne domin matsalolin tsaro da kuma shigo da kayayyaki da Najeriya ba ta amince da su ba. Wanda ta ce a yanzu gwamnati, musamman jami'an tsaro da kuma hukumomin hana fasakori, sun mai da hankali domin ganin cewar an kawo ƙarshen irin wannan shigo da kayayyakin da Najeriya bata amince da su ba. So yanzu bodoji guda huɗu a bodar Seme da ke jihar Lagos, sai bodan Ilela da ke Sokoto da kuma Maigatari da ke jihar Jigawa da kuma wata boda a jihar Cross River. Wannan bodoji guda huɗu su aka amince da su, ta nan za a ke shigo da kayayyakin da Najeriya ta amince da shi a ci gaba kamar yadda aka saba a baya.